Bismillahirrahmanirrahim. Bayarbiya babi na 16. Amma babban Musa ya ƙi fur, sai cewa yayi ma dinga zuwa duba ta, matan shi za ta kula da ita. Muna tafi a hanya amma tunani ya cika kaina, damuwa ta yi ma zuciyata yawa. Ina neman wanda zan kwanta a kafaɗar shi in ci kuka ko zan samu salama. Gwadabe ne ya faɗo min, tuna shi kawai da na yi sai na tsinci kaina ina murmushi. Tare duka muka shiga gida, ni da su Daso wacce tunda na dawo na ga ta fita sha'anina. Bukkar mu muka shiga, na nemi waje na zauna jigum. Yaya Hamma ne ya shigo hannun shi riƙe da kayana. Yana shiga sai na ji Daso ta hau siririn tsakin da ba kowa ne zai ji ba. Ga kayan ki Jabu, ko kuma ku ba mu waje zan yi magana da Jabu. Su Cuba duk suka miƙe suka fita, banda Daso wacce kwanciya take shirin yi. Sai da ya mata fulantanci kuma da faɗa. Na ga yana magana, kuka kawai na ga Daso ta fashe da shi ta fice. Ni dai ba ta fushin Daso ma nake ba, ta kaina nake yi. Zama yayi a ƙasa yana fuskanta ta, idanu ya zuba min yaki cewa da ni komai, yaki kuma ya daina kallo na, ni kuma duk sai na tsargu. Jatau ne ya leƙo. Jabu ki zo da bisi yana son za ku yi magana, yana bakin bishiya, ki je da tabarma, ga fura Hadi ta dama sai ki tafi mishi da shi. To kawai na iya cewa, ya saki asabarin da ya tafiyar shi. Yaya Hamma kuma na ga yayi ƙasa da kanshi kawai yana wasa da layar da ke ɗaure a tsintsiyar hannun shi. Yaya Hamma bari in je in dawo, tunda na ga kamar baka son yin magana da kace za mu yi. Dagowar da zai sai na ga idanun shi sun rine, jijiyoyin fuskar shi duk sun yi burɗu-burɗu. Gabana ya yanke ya faɗi, ganin yadda cikin ƙanƙanin lokaci na gan shi a cikin wani irin yanayi. Cikin kaurin murya mai cike da karaya ya ce, shikenan gobe zan dawo, ni ma zan je gida in kwanta jiri nake ji. Haka kurum sai na ji ban ji daɗin ganin shi a sabon kamanni ba. Kafin gama tufkewa ya fice ban kai ga warwarewa ba. Jikina a mace na fito tsakar gidan, tabarma da damammiyan fura Hadi ta miƙo min, na sa hannu na karɓa. Har na kai ƙofar fita na juyo na kalli Baɗo na ce, Baɗo ku jira ni in je in dawo. Ina so za mu je gidanki akwai muhimmiyar magana da nake son mu tattauna. Ina faɗan haka sai na ga Daso ta zare idanunta. Firgici ya bayyana ƙarara a fuskarta. Ficewa na yi waje, a tsaye a bakin bishiya na hango da BC yana kallon garken shanun da suke wucewa. Ƙura ma juna idanu muka yi, ina daga tsallake ina jiran shanun su gama wucewa. Zuciyata ce na ji tana bugawa da ƙarfi, idanun da BC na ji sun yi min kaifi. Na so da BC so na haƙiƙa, soyayyar shi ta wahalar da rayuwata, dan zuciyata ba ta iya son abu ba. In za ta so abu da gaske take son shi, haka kuma ban iya ƙin mutum ba. Ba mu daina kallon kuɗin da muke ma juna ba har sai da garken shanun kan nan suka gama wucewa. A hankali na isa ƙarƙashin bishiyar. Carab ya amsha ƙwaryar damammiyar farar da ke hannuna. Na shimfiɗa tabarmar da na fito da ita tare da cewa Bismillahi Burami ka zauna. Murmushi ya yi min irin wanda a da nake mafarkin ganin ya yi min, banda a yanzu. Dan tuƙuƙi na ji zuciyata na yi min, kuma ina fatan ba cewa zai so na yake yi ba, dan zan iya zagin shi tsaf. Laifin shi mai girma ne a gare ni, babu abin da zai iya faɗa min in yarda ba yaudara ba ce. Waje na samu na zauna kamar yadda ya yi min izini. Shiru ne ya biyo baya na tsawon minti 6 kafin ya ce, ban san ta inda zan soma ba Iyabo, gashi zuwa nawa ya haifar da matsala mai girma, ina mai neman gafarar ku baki ɗaya. Amma kafin nan me kika je yi a Kano? Sannan wannan ramar duk ta rabuwa da Gwadaban ce ko kuna cikin wata damuwa ne? A jejjere ya yi min tambayoyin da na yi jim ina cinka cinkar wanda zan soma ansawa a cikin zuciyata. Sai na sake jin amon muryar shi yana cewa, da zan baki shawara da na ce ki shirya ki bi ni mu koma Kano, tunda kika baro Kano kika bar mu cikin kewa da alhinin rashin ki. Nawa kuma ya fi na kowa, kuma a kwana 2 kacal da na yi a rugar nan na tabbatar ma kaina rayuwarki ba za ta taɓa yi miki daɗi ba. Ke da kika taso a maraya, ga hasken lantarki, ga ruwan famfo, ga makarantu, ga tituna, ga abubuwa da dama, amma a nan fa babu abin da suka sani sai kiwo da tallar nono. A ce kamar da tallar nono ita ma take zuwa yi, su baɗa ma tallar suke ɗauka fa. Katse shi ta yi ta hanyar cewa, tambayar ka ta farko gare ni shine, na je Kano ne na yi fasfot zan tafi ƙasa mai tsarki da izinin Allah neman kuɗi. Tambaya ta biyu kuma, ciwo na yi mai tsayi shi yasa na rame. Gwadabe kuma yana danƙare a raina, tsayuwar numfashina ne kaɗai zai iya kawo ƙarshen soyayyar Gwadabe. Batun rashin iya zaman rigar nan kuma zan iya ko dan Dada da ƙannena, bana jin komai na dangane da kewar birni ko ƙyale-ƙyalen da ke cikinta. Ni babu abin da a halin yanzu yake burge ni, na fi samun natsuwa a haka. Ashe ni na kashe shi da mamaki ban sani ba, sai da na juyo na ga bakin shi a hangame yana kallo na, da alama ya ɗan jima yana kallon nawa. Saudiya fa kika ce zaki je neman kuɗi Iyabo, ya faɗa a ƙagauce da son jin amsata. Eh, Saudiya da izinin Allah, lokaci kawai za mu jira. Da izinin wa zaki tafi Iyabo? Me yasa Kano bata ishe ki neman kuɗi ba har sai kin dangana da ƙasa mai tsarki? Sannan me yasa baki yi tunanin aure ba ko komawa makaranta wanda na san yana daga cikin burukanki na rayuwa? Ya sake jejjero min wannan tambayoyin cikin ɓacin rai a wannan karon. Baki na tsuke ban ce komai ba. Tsawa ya daka min wacce ta sa 'yan hanji na kaɗawa. Ba da ke nake ba kin yi min banza? To ni kan Burodami me zan ce maka? A halin yanzu babu wani karatu ko aure a gabana. Rayuwar mahaifiyata kawai nake dubawa da mafarkin samar mata da sauƙin rayuwa. Ka dai taya ni da addu'a zai fi, dan babu makawa zan yi tafiyar nan. In ka ga ban ji ba Allah ne bai yi ba. Ka yi haƙuri kar ka ce na bijire maka. Sai ya yi shiru na wasu daƙiƙu sannan ya ce, Amma ba kya ganin in kika tsallake ƙasar ki Najeriya kika tafi wata ƙasar neman kuɗi, ba kya ganin wasu za su yi miki kallon da bai dace ba? Ballantana kin ga ke bazawara ce, kina da 'ya'ya. A can kuma baki san hannun waɗanda za ki faɗa ba. Hannu na gari zan faɗa da izinin Allah. Kuma wa ma zai san na tafi Burami da BC? Kaga Dada tana cikin halin da ya kamata a taimaka mata, kuma ni ba zan wuce shekara 3 ba zan dawo. Kafin in dawo amma sai na tabbatar da na samu dukkan abin da na je nema. Ajiyar zuciya ya sauke, ya yi shiru yana kallo na, ni kuma na yi ƙasa da kai. To batun auren mu sai kin dawo za a yi kenan, ko kuwa za ki amince a ɗaura kafin ki tafi? Dan ni har na sanar ma babban Musa sababin zuwan nawa. Ya yi murna matuƙa da jin hakan. Wani kallo na yi mishi wanda ko a mafarki ban yi tunanin akwai ranar da za ta zo da zan yi mishi wannan kallon ba. Aure a tsakaninmu babu shi har gaba da abada. Har gobe ni ce Iyabo mai ƙibar nan. Wannan wacce sai da ka kwanta jinyar ƙiyayyarta. In ma mafarki kake yi ka farka. Ina dasa aya sai kawai na miƙe, hawaye fal idanuna. Takalma nake shirin sawa yayi maza ya miƙe shi ma yana faɗin, "Iyabo." Ya kira ni da sauri. Cak na tsaya, ban tafi ba ban kuma juyo ba. Ina jiyo takun shi har izuwa dab da ni. Na san kina so na Iyabo, kar ki so mai yaudarar zuciyarki. A rashi na ne kika auri Gwadabe. Iyabo, zan baki farin ciki irin wanda mafarki da hasashe ba za su iya hasko miki ba. Duk duniya ba wanda zai so ki sama da ni, sai dai ya biyo bayana. Hawaye na na share tare da lumshe idanuna, zuciyata kuwa sai aikin tururi take. Da ƙyar na haɗiyi miyau na ce, Iyabon nan ne dai wannan mai ƙibar da ka ƙi aurenta saboda wannan halitta tata, ba canzawa na yi ba. Duk da na san na zabge rabi da kwatan ƙibata a sanadiyar halin yau da gobe. Ka sani ƙibata za ta iya ninkuwa da kaso sama da 50 akan na da wanda ka guje ni domin ta. Da BC ina mugun girmama ka ne ma yasa har na tsaya sauraron ka, amma da ba don haka ba ko kusa da ni baka isa ka zo ba. Maganar soyayya ko aure babu ita. Dalilin da yasa ka bar ni ina budurwa, dalilin ne dai yasa na barka bayan na zama bazawara. Ina dasa aya ne shigewa ta cikin gidan. Duk a tsakar gida na tarar da su, amma ban da Daso. Adda Jabu, yayi DBC ya kawo miki wata katuwar leda. Tana wajen Adda Daso. Mu ma duk yayo mana tsaraba mai yawa. Dan murmushi na kakaro na ce, ayya, ai Burami da BC ba daga nan ba ta wajen kyauta. Boddo, ku taso mu je gidanki, dan a can nake son mu tattauna kamar yadda na faɗa miki ina da magana da za mu tattauna. Ina zuwa, bari in samu Daso in sanar mata. A cikin bukkar mu na same ta, ta yi tagumi sai aikin tunani take yi. Dan bata ma san na shigo ba. Sai na zo dab da ita. Ta dago fararen idanunta ta zuba min su. Akwai damuwa a tare da ita, wanda a tunanina baya rasa nasaba da kewar tsohon mijinta marigayi. Da wai me ke damun ki ne? Ni tunda na dawo na ganki wani sukuku. Ko duk rashin lafiyar Dada ne? Na jefe ta da tambaya tare da kafe ta da idanu domin karantar yanayinta. Ba komai, abubuwan ne suka yi ma zuciyata nauyi Jabo, amma za mu tattauna zuwa dare. Kai na gyaɗa mata kawai. To ni zan je gidan Boddo, akwai magana da za mu yi da su duka. Furta min da idanunta kamar mai karanta wani abu a fuskata, sai kuma ta ja numfashi ta ce, bari in zo mu je, ina so dama in je wajen Hama. In ya so in kun gama tattaunawa sai ki same ni a ɗakinta. Hakan ko aka yi, a hanya ne take dabarta min da BC ya kawo min wata katuwar leda ta adana min ita. Ni dai kai kawai na gyaɗa. Mun ci tafiya sosai kafin muka iso gidan. Matan gidan duk suna tsakar gida ana ta tuwon dare, wasu kuma suna wanke ƙwaryan tallar nonon su. Yafen da mu bata nan, bata dawo daga can gidan Baffa Musa ba. Daso ta yada zango a ƙofar bukkar Hama, tana zaune tana tuƙin tuwon masara. Masarar nan fara tas gwanin ban sha'awa. Da dariya da haba-haba muka gaisa da Hama kafin muka shige bukkar Boddo. Bayan kowa ya nemi waje ya zauna sai na yi gyaran murya na soma da cewa, dukan ku kun fi ni sanin irin halin da Dada take ci a gidan aurenta da irin matsalolin duka da tsangwamar da Baffa yake yi mata. Ku yi haƙuri, Baffa mahaifinku ne, amma na san ku kanku kun san yana zaluntar Dada. A shekaru irin na Dada ai ya ci a ce ko da an dake ta a baya, a yanzu a bar ta ta huta ko don kaifin idanunku. Ga yawon talla, duk raunin da gajiyar da ke jikinta tana talla. Amma a nan na ga ku kamar talla wani abu ne na dole. Boddo ta tare numfashina da cewa talla tana cikin sharaɗin auren mu mu kam, domin da kuɗin nonon mu za ki ɗauke nauyin ci da sha na gidanki, har ma ki yi ma kanki sutura da dukkan buƙatu. Su kuma mazan aka bar su da kiwo, sai dai wasu matan ma suna fita kiwon su dawo lafiya. Dukan da Baffa yake ma Dada ni shine damuwata. A nan ɗakin mun sha zama domin tattauna wannan matsalar. Rashin mafita ke sa mu yi haƙuri kawai. Amma zukatanmu na soyuwa ainun. Hakan ya zabtare kima da darajar Baffa ta uba a gare mu, domin mun fi son Dada sama da shi sau dubu babu haɗi. To ni dai ina da shawara. So nake zan tafi Saudiya neman kuɗi. In na tara kuɗi zan dawo. Ina so Baffa ya saki Dada ne kawai, ni kuma zan ɗauke ta har da su Yusufu in sai mata gida. Ta zauna ta ci moriyar haihuwa. Ko wanke-wanke ni zan dinga yi mata ko da na yi aure. Amma me shawarar ku, ku ne 'yan uwana? Boddo ta ce, da hakan zai faru wallahi Adda sai mun fi kowa farin cikin faruwar hakan. Ni da Amadu Yalma mu muka san irin wuya da dukan da Baffa ya dinga yi ma Dada. Har ɗaure ta yake a jikin gadonta ya dake ta ciki da waje.
A nan suka sake fayyace min halin da Dada take ciki a gidan aurenta, kuma duk suka bani haɗin kai akan su ma sun amince a saki Dada. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Duk yawan shanayen da Dada take da ke hannun Baffa ba zai yarda ya bayar ba. Ni kuma a wannan lokacin sakin kawai nake buƙata ba shanayen banza ba. Sai da muka yi sallar isha a gidan, a ɗakin yafin da muka haɗu muka ci abinci ana ta hira, maza kuma suna waje suna shan iska. Cubu, je ki kira Hamma a waje ya raka su da su gida. Kuma sai ku kama hanya, tun daga Yusufu sai ya muku jagora. Fitar Cubu ke da wuya sai ga ta yaya Hamma na biye da ita. Dada gani, ya faɗa da murya mai kauri. Yarinyar shi da ke hannun uwar shi sai ɗaga mishi hannayenta take alamar ya ɗauke ta, amma ta miƙa mishi yarinyar ya rataye ta a kafaɗar shi. Su da so zaka raka gida tun da dare yayi. Dan murmushi yayi kawai kafin ya ce, to Dada su same ni a waje sai mu je. A tsaye ya ɗan yi ma 'yar tashi wasa ya miƙa ta hannun uwarta ya fita. Mu ma muka yi mayafin da sallama muka fito. Su ma su Yusufu suka nufi hanyar komawa gida. Shiru shiru muka yi ta tafiyar, duk cikin mu ukun kowa da abin da ke a zazzalar zuciyar shi. Abin mamaki har muka isa gida ba wanda ya yi ko tari. A ƙofar gidan muka haɗu da Jato da Burodami da Bisi sun kafa sun tsare suna jiran mu. Yar halatta ki ambato ka ganta ma. Jabu mun fi minti 30 muna jiran ki a nan wajen. Hannu ya Hamma ya miƙa musu suka gaggaisa. Sai kuma na ga ya haɗa ran shi. Ni da Daso dai muna tsaye. Allah cikin ikon shi sai ga Manga shi ma ya taho taɗi shi da abokin shi. Ya Hamma ne ya ma Daso jan ido ta je wajen su. Jabu ki je ki saurare shi, ni zan jira ki a wancan wajen itaciyar, ina son mu yi magana ne. Ya Hamma ya faɗa a sanyaye. To ya Hamma, iyakar abin da na faɗa kenan. Burami da Bisi ya ma Hamma godiya, ni dai na bi bayan shi dai muka matsa gefe haka. Gimbiya Iyabo sai wahalar da zuciya ta son ki yake yi. Ni na ɗauka da ke zan koma Kano a matsayin matata fa. Ashe abin ba haka ba ne. Ki tausaya wa masoyinki ki tsamo ni daga cikin halin da kika sanya ni. Kaina bisa wuya. Banda tuno baya kuma na yi imanin su iya da Burodami Kokodin za su yi alfahari da auren mu Iyabo. Duk wannan magana yana yin ta ne cikin kyakkyawan lafazi mai taushi. Maganganun shi babu inda ba sa ratsawa a jikina, sai dai kash ya makaro dan baga abin da zai iya ce min in yarda da shi ba. Ina mai baka haƙuri, ka fitar da ni a zuciyarka dan Allah. Na yi imanin a rashin samun yadda kake so a wajen matarka soja ne yasa kake son ni ka aure ni. Da sauri ya fuskance ni sosai cikin kiɗima ya ce, wallahi ba zan iya ba. Baki san irin azabtuwar da ruhina da gangar jikina suke yi ba ne shi yasa. Kina tunanin dan ban samu yadda nake so a wajen Yemisi ba ne na dawo gare ki. Yabo ina son ki. Dan guntun murmushi ne ya suɓuce min ba tare da na shirya ma hakan ba. Za ka iya tunda har na iya cire sonka a zuciyata na rungumi soyayyar Gwadabe har kuma ya samu matsayin da babu wani ɗa namiji da zan iya bashi wannan matsayin. Kaga kuwa za ka iya, dan a baya sonka ya rufe min idanu ta yadda bana ji bana gani. Ido da addini ka ƙi fur a haɗa mu aure. Ka je da ka auri sojar matarka siririya irin samfurin matan da kake so suke burge ka. Na roƙe ka ka bar ni in auri namijin da ya san darajar ƙiba irin Gwadabe. Wanda zai dinga kabbama ni yana kuranta kyauna. Baki na tsuke na yi kicin kicin da ya ishe ni ma da magiya sai kawai na fashe mishi da kuka. Da ƙyar da rashe ni na yi shiru. Shikenan Iyabo zan sake baki lokaci. Ni gobe zan koma asubanci zan yi. Amma fa ki sani zan jira ki je ki dawo sai mu yi auren. Allah ya tsare ka gaishe min da kowa da kowa banda matarka Yemisi dan na yi imani bata san waje na ka taho ba. Bai iya ce min komai ba ne tafiya ta na bar shi a wajen. Yaya Hamma kuma yana daga can gefe can gaba da inda su da su suke tsaye. Dole ta gaban su zan wuce. Hakan yasa sai da na tsaya aka gaggaisa kana na isa wajen Yaya Hamma. Da so ta bi ni da idanu kawai. Zama ne a gefen itacen da yake zaune. Muka kura ma juna idanu kur kamar za mu haɗiye juna. Idanun shi jawur har da kwantaccen hawaye marar yawa a cikin idanun. Lumshe idanu yayi, ya ja wani numfashi marar fassara a gare ni. Yayi amfani da murya mai salon taushi da sanyi tararar wajen cewa, me yasa ki kuka kuma me Debisi yake nema a wajen ki ne Jabu? Na fahimci akwai babban sababin da ya kawo shi rugar nan. Ƙudurin da idanu yayi. Ni ma ajiyar zuciya na sauke, na fayyace mishi ƙudurin Burodami da Bisi a kaina. Na tsokata mishi ɗan labari akan cewar iyaye a baya sun haɗa mu aure, amma sai ya nuna baya ra'ayina. Amma na ɓoye mishi dalilin shi na ƙin nawa. Murmushi na ga yayi har yanayin fuskar shi sai da ta saki. Gyara zama yayi ya ce, to cika min alƙawari na da kika ɗaukar min akan kina dawowa zaki sanar da ni dalilin zuwan ki birni. Dariya na kwashe da shi, shi ma dariyar yake yi. Kwashe labarin na yi na bashi da kuma dalilin da yasa zan tafi ɗin. Tashi ɗaya ya burkice har yana tsuguna akan gwiwoyinsa a gabana. Idanunsa suka cika fal da hawayen da suka kasa gangarowa. Na roƙe ki, kar ki tafi Jabu ki bar ni. Shekara 3 ban saki a idanuna ba. Ai abu ne wanda ka iya kwantar da ni. Ni zan siyar da saniyata in baki kuɗin a hannunki ki siya ma Dada gida. Ki yi sana'arki da sauran kuɗin, ki yi haƙuri ki janye wannan tafiyar da ke shirin raba mu. In kuma ni kike so in mata duk abin da kike so a shirye nake. Yafen da uwata ce, ina jin motsin sonta da tausayinta a raina. Jabu na roƙe ki, kar ki yi nisa da mu. Rayuka da yawa ne za su jigata.
Mamaki ya kama ni, to me ya Hamma yake nufi da waɗannan kalami nashi? Ni ba yarinya bace, na lura sarai tun zuwa na yana ra'ayina, amma ban tabbatar ba sai jiya da na ga kishin Nabisi ƙarara a idanun shi. Wannan kalamai nashi na yanzu sun ƙara tabbatar min ya Hamma rainon so na yake yi, kuma na fahimci da so na tsantsan son shi. Yafen da ma ta sani kuma tana fatan faruwar hakan. A duk sanda yaya Hamma zai zo gida sai Yafendo na ta alakanta zuwan da Daso. Gashi matar shi ƙawar mu ce, mutumiyar kirki mai son jama'a. Ka yi haƙuri ka tashi dan Allah ya Hamma, mu yi magana ta fahimta dan Allah. A tsugunnan a gabana Daso ta iso ta same shi. Numfashi ta ja tare da saurin yin turus. Ganinta ne yasa ya tashi ya zauna. Ki shiga gida Daso. Ban gama magana da ita ba, in muka gama zan rako ta, ina buƙatar ta tare da ni. Fu ta wuce tana haɗawa da gudu, tausayinta ya kama ni don babu son da ya kai son maso wani ciwo. Zafi ne da shi kamar zafin fitar rai daga gangar jiki. Mun fi awa 1.5 muna tababa tsakanina da ya Hamma akan tafiyata. Ba mu cimma matsaya ba Baffa ya fito ya kora ni ciki, don gaskiya dare yayi har ƙafa ta ɗauke. Magiya kawai ya Hamma yake tare da tambaya ta shanu nawa zai siya ya bani kuɗin. Ko da na shiga bukkar mu a zaune ƙiƙam na samu Daso ta ƙura mu a ci balbal idanunta. Ledar gabanta ta turo gabana ina tsaye. Ga saƙonki na wajen ɗan uwanki. Murya ba daɗi ta yi magana. Leda na ɗauka na zauna. A hankali na zazzaro kayan da ke ciki. Kayan ti na gani da maclean da brush, sai mayafai biyu, takalmi biyu da atamfa ɗaya leshi ɗaya, sai zungureriyar wasiƙar da ban da niyyar karantawa. Biyu na raba kayan nan cif na ba Daso. Kayan ti ɗin kuma na ajiye mana. Ki riƙe abinki, ni ba na so. Wai Daso, na yi miki laifi ne kike fushi da ni? In akwai matsala ki sanar min fa. Na jefe ta da tambaya ina ɗaga murya don ta mugun ɓata min rai. Hmm. Shine iyakar abin da ta ce da ni. Kayana na kwashe na mayar, ko da na ɗane gado na kwanta amma me sai bacci ya ce ba shi ba ni. Tunanin dariya ya cakuɗe min da tunanin furucin ya Hamma na ɗazu da irin yadda duk ya kiɗime. Hasko min da hoton Gwadaba da zuciyata ta yi sai hawaye ya soma tsiyayo min masu zafin gaske. Babala ta zalunci zukatanmu da ta ƙi amincewa mu rayu a tare. Na san duk inda Gwadabe yake kuwa yana can zuciyar shi a batse da kewata. A tsakankanin ni da Daso babu wanda ya runtsa. Washe gari sassafe da hari muka gama duk abin aikin gida. Ina gama karyawa ne mayafin da sallamar ni zani gidan Babban Musa. A can na tarar da mijin Dada ya zo ɗaukar ta, kuma abin haushin har ta fito ɗaki suna tsakar gida. Da ƙyar na danna zuciyata na bashi girman shi albarkacin uwata da yake aure. Shi kuwa banza ya ba ajiyata. In ka tanka ya tanka. Har akan fuskar Dada ban ga ta yi farin cikin zuwan mijinta ba. Fuskar ta ma cike take da tsoro, amma haka ya tursa ta a gaba suka tafi. Ni ko da kuka na fice a gidan na dawo gida. Na tarar da su Yafin da sai dafa madara suke yi. Ta ga na shigo da kuka kamar ƙaramar yarinya dai. Jabu, lafiya kar dai Adda Daso mutuwa ta yi. Ganin yadda duk suka ruɗe suka yo kaina yasa na yi musu bayanin dalilin kukana. Yafin da Hari ne suka yi ta rarrashi na dai haka. Haka rayuwa ta ta tafiya. Kowace rana kafin faɗuwarta sai hawayena ya zuba. Dada jikinta ya warware har ta soma fita tallar nono. Saboda tsananin tausayinta yasa nake bin ta wajen sana'ar nonon nata. Sai ta yi zamanta a gefen rumfa, ni kuma ni zan zuba nono. In kai in je in kwaso ƙwaryayen. Muna yin hakan ina jin daɗi, ita ma tana jin daɗin hakan. Dan kariyar tata ba wai ta warke sumul ba ne. 'Yan tsegumi suka sanar ma da mijin Dada ai ana ganin mu tare. Kwatsam muna kan siyar da nono sai gashi ya zo don ya zama ganau ba jiyau ba. Da ganin shi Dada jikinta ya soma mazari. Kwafa yayi kawai ya bar tashar fu. Ranar dai haka muka ƙarashe kasuwar nan cikin taraddadi. Wannan shine sirri da na daina bin Dada wajen sana'ar tata. Ta ɓangaren Hamma kuma shaƙuwar da ta shiga tsakaninmu shaƙuwa ce ta ban mamaki. Banda Dada da ƙannena, shi kaɗai nake gani ya yaye min damuwata da kalaman shi masu sanya kuzari. Gashi kullum sai na ci tsire da lemun kwalba. Abunka da ƙauye tuni 'yan tsegumi suka tsegunta ma Hamma ana ganin Hamma kullum da mace har a dandali. Don babu ranar da ba ma zuwa dandali. Da Hamma ta gane ai ni ce mijinta ke kwakwa, duk wannan fara'a da haba-haban da take yi min tuni ta daina. Har ta kai ta kawo ta daina kula ni. Ko na gaishe ta ma da ƙyar take ɗaga baki ta amsa. Har ma abu ya zame musu rigima a tsakaninta da Baɗo. Daso kuwa tsakanina da ita takun saƙa ne. Ta ƙi ta yarda ba soyayya muke da Hamma ba. Tunda duk shaƙuwar nan bai taɓa cewa yana so na ko zai aure ni ba. Ita kuma ma a lokacin har Baffa ya san da zaman Manga. Dan an ce mishi zuwa kaka ya turo manya a gama komai. Ita kuma ta yi tsalle ta dire kan cewa Allah ya kashe ta bata son Manga. Baffa kuma ya ce ya bata kwana 30 ta fito da mijin aure. In ba hakan ba ya aura mata Manga. Ni dai sai shirin tafiya ta na sanya a gabana. Ni yi watsi da iskantakun Daso. Lokacin da labarin tafiya ta ya shiga kunnen Dada bata ja ba, sai ma fatan samun nasara da taimako. Baffa Musa ne ya so ya turje, amma su Dada suka haɗu suka taushe shi. Yaya Hamma dai ko hirar tafiyar tawa na yi mishi sai ya gimtsa fuskar shi. Yasa ko zancen ma ni bana mishi. Shi ma baya so. Ya yi juyin duniya in janye wannan tafiya, ni kuma fur na ƙi amincewa. Har shanu biyu ya siyar da daddare sai ga kuɗi dumus, naira na gugan naira har ₦100,000 cif. Miƙo min yayi, na sa hannu na amsa sai na ga kuɗi ne.
Bayani ya yi min akan siyar da shanun shi da ya yi duk dan kada in tafi. Ni kuma na ƙi karɓa fur, na bashi haƙuri tare da yi mishi bayanin na riga na sa Hajiya Salamatu ta kashe kuɗinta da ɓata lokaci. In na yi mata haka ban kyauta ba. Dole babu yanda ya iya, haka ya mayar da kuɗin aljihun 'yar sharar shi tare da sauke kanshi ƙasa kawai. To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like. Mun gode.